Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment. Mun gode.
أعوذ بالله من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيئنا محمد بن عبد الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد، ‘Yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mamallakin komai, mahaliccin komai, wanda bisa ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake sada mu a wannan lokaci mai albarka. A ‘yan uwana, watakwan za mu gabatar muku da wani littafi mai suna At-Tuhfa, wanda a Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, wanda yake ɗauke da hadisai guda 100. Insha Allahu za mu fara wannan littafi daga littafi na ɗaya har zuwa na biyu, insha Allahu, in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya amince muna cikin masu rai da lafiya, to insha Allahu kowane rana na Laraba za ku ji mu da ɗauke da wato wannan littafi mai albarka. A wannan littafi farko, a Sayyidi Sharif Sani Jambulo yake cewa bayan ya yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa amma ba'ad fa yaqulu abdu zalil da'iful himma. Yake cewa bayan wato ma'ana ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa amma bayan haka bawa makaskanci mai raunin himma, wato mabukaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato shine ya ce Sharif Sani Jambulo, shine wato Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, ya ce na buga wannan littafi ne don taimaki wato 'yan uwana ɗalibai don su samu sauƙi wajen hadda na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a taƙaice shimfiɗan da Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu yayi a wannan littafi mai albarka. Kai tsaye za mu fara hadisai da suke cikin wannan littafi bi iznillahi ta'ala kamar yadda muka faɗa. Farko dai a Sayyidi Sharif Sani, kafin ya kawo hadisi guda ɗaya a cikin wannan hadisai, ya fara cewa assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Sannan sai ya fara alhadis al'awwal. An Ali bin Husayn an abihi radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Rawahu Ahmad. Yace annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ko kuma an Aliyu bin Husayn, an karɓo wannan hadisi daga Aliyu dan Husayn, an abihi, daga babansa, radiyallahu ta'ala anhuma, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu yarda da shi da baban nasa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Mafi kyawun musuluncin mutum, wato a ce musuluncinsa ya cika, shine tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar duk abin da babu ruwansa. Duk abin da ka san babu ruwanka a ciki, kar ka zo ka ce sai ka sa kanka a cikin wannan abin, in dai ba abu ne wanda ya shafi wato addini ba. Duk abin da bai shafi addinin musulunci ba, kar ka matsa wa kanka idan babu ruwanka a ciki ka ce sai ka sa kanka a cikin wannan abu. Rawahu Ahmad. Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi. Alhadisi sani, hadisi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yuribika ila ma la yuribika. Rawahu Ahmad. Hadisi na biyu an karɓo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, da'a ma yurbika ila ma la yurbika, ka bar duk abin da kake kokwanto ka kama wato abin da baka kokwanto. Wato ma'ana duk abin da kake kokwantansa to lallai ka tabbatar da tabbacinsa, kar ka tsaya akan kokwanto. Wato haka ne ma yasa addini baya yiwuwa sai da ilimi. Ba a yadda wani abu na addini ka riƙa yin shi kana kokwanto a kansa ba. Duk abin da kake kokwanto a kansa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fas'alu ahla zikiri, ko in ce Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota sani idan kun kasance ba ku sani ba. Saboda haka duk abin da ya shige maka addinin musulunci, kar ka tsaya kana kokwanto akan wannan abin. Ka yi tambaya a wayar maka da kai domin Allah ya karɓi ibadunka. Amma ka zauna kana yin ibada da kokwanto, to lallai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar duk abin da baka kokwanto zuwa abin da ka bar duk abin da kake kokwanto zuwa abin da baka kokwantansa. Saboda haka ɗan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai sai mu tsananta wajen neman ilimi da tambayar malamanmu, suna ƙara wayar mana da kai akan addini, kar mu yin addini da kokwanto ko da shakku. Wannan hadisi Ahmad ne wato shi ma ya rawaito shi. Sai alhadisi salis, hadisi na uku. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmit. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ce an Abi Hurairata, an karɓo wannan hadisi daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar alkiyama, fala yu'zi jarihi, to kar ya cutar da wato maƙocinsa. Saboda haka maƙocinka musulmi ne, a kirista ne, a bamajuse ne, to ana buƙatan ka kyautata wa maƙocinka, ka tabbatar da cewa lallai duk inda maƙocinka yake yana da haƙƙi a kanka, ba a yadda ka cutar da shi ko ta hanyar magana, ko ta hanyar ka cimar iyakan gida, ko kuma ta hanyar ka riƙa zubar mar da ƙazanta, ko kuma wani abu dai mai kama da haka wanda zai cutar da shi, ba a yadda ba. Sannan wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar alkiyama, falyukrim dayfuhu, ya girmama baƙonsa. Duk lokacin da kai baƙo, ka tabbatar da cewa wannan baƙon ya zo gare ka ne, ya kawo maka ziyara, ko ma dai ta wannan hanya ne ya zo, to ka girmama wannan baƙon, ka san cewar wannan baƙon da ya zo gare ka yana da mahimmanci, yana da daraja a gare ka, ka girmama shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kar ka yi baƙo ka wulaƙanta shi, ka ƙi bashi masauki, ka ƙi bashi abin da zai ci, ka ƙi bashi gurin da zai kama ruwa, ka ƙi bashi kuma ruwan da zai sha. Saboda haka in kai baƙo sai ka kyautata masa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar alkiyama, lallai tana nan zuwa, falyaqul khairan, to duk lokacin da ya tashi zai magana ya faɗi alkhairi, aw liyasmit, ko kuma ya yi shiru. Idan ka san maganan da za ta fito daga bakinka ba alkhairi ba ne, to ka yi shiru kawai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk lokacin da za mu yi furuci, to mu faɗi abin da yake alkhairi ne. Kar mu yi ƙarya, kar mu yi ƙazafi, kar mu faɗi abin da za mu cutar da wani, kar mu faɗi abin da za mu jefa wani ɗan uwanmu a cikin halaka. Duk lokacin da za ka buɗe baki ka yi magana, Zamto alkhairi zaka faɗa ba sharri ba a bakinka. Wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwana, ina ganin ana ɗaga mana lokaci, a nan za mu dakata. Insha Allahu lokaci na gaba za ku sake jin mu ɗauke da wannan littafi mai girma, mai daraja, mai albarka, wannan Asayidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, mai suna a Tuhfa Jambulawiyya. Insha Allahu sati mai zuwa za ku sake jin mu da wani sabon wato darasi da izinin Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment.